Fa labarin wata ta'addan musulma da aka kama kwanan nan a Amurka. Wannan labarin na share ne, ka tsaya ka saurara. Mun daɗe dama muna yi wa mutane gargaɗi kuma muna ilmantar da su akan abubuwa da suke wakana, yadda Mossad yanzu suka haukace ta ko'ina, sai sun tabbatar da cewa an ci gaba da laƙaba musulmai sharruka a duniya a ko'ina suke. Ba za a taɓa wanke musulmai ba da irin wannan zarge-zargen. Wannan baiwa Allah da kuke gani, ko ce baiwar shaɗaniya, ta karɓi addinin musulunci kusan shekara 5 da ya wuce. In ba ku manta ba, kwanaki ma na kawo muku labarin wani bawan Allah wanda ya karɓi addinin musulunci yana tattanzara musulmai akan cewa je su aikata kaza, su je su aikata kaza. Ƙarshe suka sa FBI suka kama shi. To shi ma wannan kusan duk irin labarin ta iri ɗaya ne. Ta je ta karɓi addinin musulunci shekara 5 da ya wuce, sai ta shiga ƙungiyoyi irin na ISIS da Al-Qaida. Kowa da ya san ISIS da Al-Qaida, kowa ya san suwa suka ƙirƙire ta, suwa suke funding ɗinta. Duk wani mai ilimin geopolitics da yake bin labarin Gabas ta Tsakiya, kai ka san ISIS wa suke wa aiki, kuma kai ka san su waye suke ba su kuɗi. Har yanzu ISIS ba taɓa attacking ɗin Israel ba, taɓa attacking ɗin Amurka ba, sai dai Amurka ta tinga ba su umarnin ga inda take so su kai hari, ga inda take so su kai hari. Duk suke fata da zaman rashin lafiya a cikin yankunan Gabas ta Tsakiya. Wannan baiwa Allah da ta karɓi addinin musulunci shine ta join ɗin wannan ƙungiyar. Kasancewar ta haifaffiyar Amurka, sai ta da Amurka da zama, ta ci gaba da zamanta. Ba za a dinga bin wani process cewa ba wannan abar zargi ce wa kasancewar ta baturiya. Sai kurin aka kama ta kwana ukun nan da suka wuce tana yunƙurin za ta sa bomb a cikin wata kotu da ke New York. Ta je fa za ta shiga fa, Ubangiji ya sa wane ne ya kai rahoton ta ko menene, kun san Ubangiji yana yi shirye-shiryensa ta ko ta wani hanya al'umma ba sa tunani. Shine aka kama ta. Wai da aka kama ta take cewa wai ai ta wai farko ma abin da ma ta fara faɗa ita musulma ce, ba ma kai tsaye ba cewa ita ta'adda ce a ko hari ta zo. Kurin abin da ta fara faɗa kenan, ta fara shouting Allahu Akbar, ita musulma ce. Abin da ta fara faɗa kenan. Tunda zaka san cewa wayannan mutanen ba za su taɓa tsayawa ba akan ka'idarsu da suke bi ta yadda za su tabbatar da cewa sun ci gaba da ɓata sunan addinin musulunci. Da haka jama'a, ku dinga mana share, muna kawo muku irin wannan labaran. Da irin labaran ba sa zuwa ko ina, to kusanci zan ce dai kusan ba su da amfanin kasu in dai ba sa zuwa ko ina. Mossad dai da CIA da ƙungiyar leƙunan asiri na gaba ɗaya duniya sun dage akan cewa sai sun ci gaba da ɓata sunan addini ko a ina ke, musamman ma a Amurka, don su ci gaba da halastar da shan jinin musulmai. A ko ina kake a faɗin duniya, babu jinin wanda ake halasta shan sa wanda ya wuce jinin musulmai. To sai da irin waɗannan abubuwan ana kama mutane a ce gashi nan wannan ya karɓi addinin musulunci, kun ga daga zaman sa addini, daga zaman sa musulmai har ya fara zuwa zai kai har-hare. Kai kana jin wannan abin, kai ka san cewa wannan haɗi ne. Wannan baiwa Allah babu ta yadda za a yi ta zo ta karɓi addinin musulunci ta je ta kai yunƙurin za ta kai hari ba tare da already an tsara mata ba. Kuma kowa san ISIS da Al-Qaida ƙungiyar Amurka ce da Mossad, su suke funding ɗin wannan organization ɗin nan. Wannan kaɗan daga cikin irin kuɗi da Mossad suke kashewa don wajen su ci gaba da halastar da shan jinin musulmai a ko ina ke a faɗin duniya. Kuma abin ciwo ma da ya fi haushi, su kansu wannan ƙungiyoyin ta'addancin nan babu ƙasashen da suka fi wulaƙanta suke cin zarafinsu kamar musulmai, amma har ila yau wannan zargin akan musulmi zai ƙare. To wannan an kama ta da yunƙurin dasa bom a New York State Capitol. A nan aka kama ta tana yunƙuri, kuma da aka kama ta ta fara kiran sunan Ubangiji, tana cewa ita musulma ce. Abin da ta fara, abin da take so kenan, saƙon da take so ta isar kenan. Wannan abin zai ci gaba da sa mutane tsoro su dinga nesanta kansu da musulmai. Wanda ku in ba kwa tafiya tafiya, ba kwa zuwa irin ƙasashen Turai, ba za ku taɓa sanin irin yadda ake stereotyping ɗin mutane. Kai ba ma kai, a iyaka ma cikin ƙasar ka Najeriya, za ka san yadda ƴan uwanka ƴan kudu suke nuna maka yadda ake blaming ɗinmu da Boko Haram da su wani wane. Duk mun san gaskiyar cewa ba ƴan cikinmu ba ne ba, ba ƴan cikinmu ba ne ba suke aikata wannan abu. Waɗansu bare ne daban ake biyan su kuɗi suke zuwa suke aikata wannan ta'asar. Na haka mu ci gaba da addu'a, ko da yake mu ma ci gaba da addu'ar Ubangiji ta ma ya ɗau albashin zai ci gaba da kare addininsa. Kuma za su yi shirin nasu, duk shirin da za su yi, Ubangiji shine sarkin shiri. Shiga Telegram channel ɗina ku joining, zan samu ku bidiyon ta lokacin da aka kama ta da abubuwan da take cewa. Zan samu ku bidiyon nan. Ba na son samu ku shi a nan saboda copyright issue. Habibu Husaini ko Habib Khan Satinan shine sunana. Ko ka shiga bio ɗina na Tele, ko ka shiga bio ɗina na Instagram ko TikTok, za ka ga link, ka danna ka shiga.